Mamaci zai iya ba da shaida? Kai da ka faɗa ayan Allah ka ce wai wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka faɗa abin da baka da ilimi akan shi. Za ka iya tsayawa gaban Allah ka ba da shaida akan wannan maganar da ka faɗa? Kana malami mai ilimi, mai shekaru, dattijo. Ni ba zan yi cin mutunci ba, ba abin tarbiyyar cin mutunci ba. Kakana Sheikh Ibrahim ba mai shinkafa bai min tarbiyyar cin mutunci ba. Mahaifina Sheikh Muhammad Nur Gal da kuke so sai kun bata mai suna, sai kun ci mutuncin shi, sai kun gaskata shi, bai koya min cin mutunci ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah tsare mu, Allah kuma tsare mana imanin mu. A wannan bidiyo da na gani wannan bawan Allah, wallahi ya daga mu hankali ƙwarai da gaske. Saboda cin mutuncin mahaifinsa da aka yi. Ni ban taba sanin ma shi Digital Imam ma mahaifinsa ba ne sai yau da na je ki wannan magana. A sai mahaifinsa ne, shi ya haife sa. Kuma wannan bawan Allah mutumin kirki ne. Tun da kuke ba ku taɓa ji ya ci mutuncin kowa ba, harkan gabansa kawai yake, kuma yana amfana da al'umma. Amma yau gashi da ya fito, abin da bai taɓa yi ba ma yau ya yi, har yana kuka saboda an taɓa mutuncin mahaifinsa. Saboda duk da na kirki, mutuncin mahaifinka shine mutuncinka. Idan ka samu mahaifi wanda ya yi rayuwa mai kyau, ya zama dattijo na kirki, to ‘'ya'yansa za ku jana Allah sarki babanku, babanku mutumin kirki ne. Haka idan ku samu mutumin da ba mutumin kirki ba a matsayin mahaifinku, to ko da shekara nawa ne za a ringa kwatance da ku, ai ku ƴaƴan wane ne. To yanzu me ya laifin Digital Imam? Me laifinsa? Mutumin kirki ne. Ya fito yana cewa a haɗa kai, a daina kafirta jama'a, a yi wannan, shikenan ya zama laifi a wajen wasu. A ce na ta waɗannan maganganu. Waɗannan masu maganganun ba yara ba ne, manya ne, manya ne. Su ma wai malamai ne, su ma suna da 'ya'ya, su ma suna da almajirai. Kamar yadda yanzu waɗannan suka ji zafin abin da aka yi mahaifinsu, mu ma da bai haife mu mun ji zafin abin da ya faru. Mu ma da bai haife mu ba, a matsayinsa na malamin mu, mun ji zafin abin da ya faru. To ya kuma 'ya'yan da shi ya haifa? Yanzu kamar wannan ba Allah yana harkokin shi, wa taɓa cin mutuncinsa? Amma ga shi yau ya fito har yana kuka. Wannan daidai ne? Wannan haƙƙin ina za ka yi shi? Ko ba wai akan abin da shafi lamarin Allah ko lamarin manzo Allah ko lamarin addini ba ne, akan ƙungiya ne, akan ƙungiya ne. Saboda shi ya ce ba zai tafiyan kafirta mutane ba, ba zai tafiyan a haɗa kai kawai, a haɗa kai. Yau idan ba za ka haɗa kai ba, ka yi laifi, babban laifi. A su a wajen su babu kaba'ira kamar ka bijirewa ƙungiya. Haba da Allah, haba da Allah. Kai a ce ɗa ne na kirki za zuwa iya mahaifanka irin wannan. Duk yadda ka kai da kawaicinka, wallahi wani lokaci sai ka yi magana. A zo a ci mutuncin ko mahaifinka nan ba wai a'a, mutumin kirki ne, a zo a mishi irin wannan, ana so lallai sai an zubar mai da mutunci, sai an zubar mai da mutunci. Saboda haka ƴan uwa, wallahi tallahi billahi alazim, musulunci shine a gaba. Tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a gaba. Karantarwar manzo Allah shine na farko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cin mutuncin mutane, baya aibata kowa, baya tozarta kowa. Damun shi a haɗa kai a zauna lafiya. Kuma haɗin kai shine abin da musuluncin ya tabbatar mana da shi akai. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Yana da ƴaƴa kamar da na faɗa baya, yana da ƴaƴa, yana da ɗan uwa, ya za su ji wannan abu? Ai yana kaza, yana kaza, yana kaza. Ni ban taɓa jin malamin ma da aka ci mutuncinsa a dai irin tsari na yanzu, irin wannan lokacin, irin wannan ba. Yana shan kaza, kuma ya faru, me ya faru haka? Kuma irin wannan mu yi magana akan wannan. Kamar yadda na faɗa, aƙidar mu ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Amma abin da muke magana, irin waɗancan abubuwan da suke faruwa na zafin kai da waye, ya kamata duk a watsar da su, a zo a haɗa kai ne kawai, a haɗa kai. Haka malam ku yi haƙuri, a rayuwa ce haka Allah shi yake yi, kuma shi Allah subhanahu wataala shi ya ga ya kawo wannan guguwar, kuma za ta lafa insha Allah, za ta lafa. Kwana kaɗan za ku ji kuma an shiga wani abu ne daban ba wannan ba. Amma abun ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi. Ai an ce ana barin halak dan kunya, ko da misali wallahi ko dan kuma ya kamata, bai kamata ya wannan maganganun ba. To amma shi ma da yake ga shekaru ga komai, ba duba shekarun ba, ba duba ilimin ba, ba duba ƴaƴan nasa ba, duba almajiran nasa ba, ba duba matsayin da yake kai a kai ba, an fito an ci mutuncinsa. Wani irin addini ne wannan? Wani irin addini ne ce a ci mutunci? Wanda ga kafirai an ce za ku kira su zuwa musulunci, ku musu magana mai taushi, ku faɗi musu magana mai taushi, kar ku faɗi abin da zai harzuka su. To amma irin waɗannan rayuwa, ka duba irin wannan. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Amma wannan tsari, wannan addini naku, Wallahi akwai gyara ciki, wallahi akwai gyara cikin wannan addini naku na cin mutuncin duk wani mai mutunci, na taɓa darajar duk wani mai daraja, na keta alfarman duk wani mai alfarma. Wallahi akwai matsala cikin wannan addini. Ba wanda ya kuɓuta a wajen ku. Duk haka kuka yi wa iyayenmu da shehunanmu, duk kun kafurta su, kun kai su ta kun yi kaza, kun yi kaza. Yanzu abin ya sake dawowa kanku. Ko ya kuma ba ku gyara kanku ba. In dai mutum zai sauka layi ya ce shi ba dan ƙungiya ba ne, magana ya kare daga lokacin. To ya fi mishi sauƙi ya yi ridda, ya fiye maka sauƙi ka yi ridda ka bar musulunci da ka bar ƙungiya su a wajen su.
Kai da ka yadda an ka duka an ka gaishe ka, ka zama tagutu, ka zama turu. Wanda kuma ke dukawa yana gaishe ka ya zama mai bautan turu. Kiyama kai da shi duka Allah ya kona ku. Muharramatun istahana biha kathirun minan nas. Ababa ne da ba su da kyau, haramun ne, bid'a ne, ba su da kyau, amma mutane sun rena. Muna gani a ai ba komi ba ne. Za ka ga mutum ya riƙa carbi, tasba. Tasba ba addini ba ne.
Watan shi ba wahabiya duk inda yake fitinanne ne. Kaga wani dan figagge dan nema da wata hularsa oversize da wani tabaransa na gado. Kuna ji abin da yake faɗa fa? Wai durƙuso haramun ne, duk wanda ya durƙusa wa wani to yayi shirka, wanda aka durƙusa an yi masa bauta, shi kuma wanda ya durƙusa yayi bauta. Ma'ana ka zama ɗagutu kenan da mai bautar ɗagutu. Ashe malaman izala sun daɗe suna bauta a ɗagutu, kuma ana bautarsa a matsayin ɗagutu kenan. Tun daga Kabiru Gombe da Balalau an durƙusa a gabansu, ko baka sani ba ne, baka taba gani ba. Ga Mansur Isa Yalwa an durƙusa masa, ga Ali Isa Isa Alfantami ya durƙusa gaban sarakuna, ga Kabiru Gombe da sauran malaman izala sun durƙusa gaban marigayi Alasan ɗan Tata da sauransu. Ga sunan duk suna ta yi, suna durƙusa wa malamansu, suna durƙusa gaban masu kuɗi da sarakuna da 'yan siyasa. Amma in sun zo ga magarin mutane ko kuma iyayensu ko sauran bayan Allah dattawa, to tunda an rena muku wayo sai a ce kar ku durƙusa. To ga ayar Alkur'ani da Allah ya ce a durƙusa. Allah ya ce wa wasainal linsana biwalidayhi husna, ku kyautata mu'amala tsakaninku da iyayenku. In ma ya baluganna indakal kibra ahadahuma aw kilahuma, ko da gajiyawa ta cimma ɗaya daga cikinsu ko kuma dukansu, ma'ana tsufa kenan. Fala taqullahuma uffin wala tanharhuma, kada ku faɗi zazzafan zance a gare su, kada kuma ku hantare su. Wa qullahuma qawlan karima, dukkanin irin zancen da za ku iya zamana na girmamawa ne, na karamci. Wa kafir lahuma janaha zulli min rahama, a yayin da za ku yi mu'amala da su to ku sunkuyar da fuka-fukanku na rahama zuwa ƙasa gare su. Kaga kenan ina ne fuka-fukan rahama na ɗan adam? Hannuwanka da gaɓoɓinka na ƙafa su ne fuka-fukanka. To aka ce ka sunkuyar da su ka shimfiɗa a gabansu. Ashe ko da gaida manyanka za ka yi, iyayenka ne, malamanka ne, shugabanninka ne, ko kwanciya kai baka laifi ba. Akar makallau, ga yadda Allah ya ce a girmama manya. Wannan aya ta ci gaba da bayani cewa idan ka yi haka nan to lallai kana da kyakkyawan sakamako a wurin Ubangiji. To yau kun zo kun rusa, kuna korewa ƙananan ku da manyan ku, saboda ku rusa addinin, tsarin addinin musulunci. Abinda Alkur'ani ya faɗa kuna ƙaryatawa. Kaga kenan idan har ka ɗauki wannan koyarwa tasu to baka daga cikin mutanen da Allah zai wannan kyakkyawan sakamako. Suna raba ku da rahamar Ubangiji ne. Ku daina samun albarkar iyayenku, ku daina samun albarkar malamanku da shugabanninku da manyanku baki ɗaya. Ku kama aƙida ta fitina, ta ta'addanci. An fara koya maka irin wannan, to wa zaka ga girmansa, wa zaka ga darajarsa? A yayin da zaka yi zance da mutum, ya za a yi ka ga kimarsa a idanunka bayan ka gagara lankwasa fuka-fukanka na rahama da Allah ya ce ka durƙusa a gabansu ka shimfiɗa ka yi musu biyayya? Za ka ga kimar su? Kana tsaye, ina tsaye, ni da ɗana, to ya za a yi ga darajata? So kun ga wannan kaɗan daga cikin sharorinsu kenan. Sai kuma maganar tarbi da yake ita ta dame su, ana istighfari da shi, ana salatin manzon Allah, shine kuma ba shi da kyau. Ala dole sai ka lissafa da hannu, amma kun iya aiki da kakuleto, kun iya aiki da wayoyinku, duka haramun ne, bid'a ne, babu su a lokacin manzon Allah. Wannan midiyar da kuke hawa kuke yaɗa barna babu ita, duka bid'a ce, amma duk bata dame su ba wannan. Kawai masoya manzon Allah su ne a gaban su, su za a dinga kullawa shari, kullum ana yaƙi da su.
Wannan idan kun shiga Majmu'ul Fatawa da aka tambayi Ibn Taymiyyah akan cewar wanda yayi hailala 70,000 ya ba wa hadiya ga mamaci, wannan aikin a matsayin me yake, tana da kyau ne ko kuma ba ta da kyau? Sai Ibn Taymiyyah yana ba da amsar maganar a cikin Majmu'ul Fatawa yake ce mana: iza halal insanu hakaza 70,000 wa aqalla aw akthara wa uhdiyat ilayhi nafa'ahu Allah bidhalika wa laysa hadha hadisan sahihan wala da'ifan. Ibn Taymiyyah fa shi yake cewa idan mutum yayi hailala 70,000 nafa'ahu Allah bidhalika wa laysa hadha hadisan sahihan wala da'ifan. Ibn Taymiyyah fa shi yake cewa idan mutum yayi hailala 70,000, Ko ƙasa da haka ko kuma sama da haka, ko miliyan nawa, in ya hadiyantar da mamaci ko kuma ya ba wa hadiya ga mamacinsa, wannan aikin nan zai ba su amfani ga wannan mamacin. Akan wannan babu hadisi ko da sahihi ko da ifi babu, amma yana da kyau, zai isar masa. Kaga Ibn Taymiyya har yana ba da fatawar akan ko da hadisi babu da ifi, amma in mutum ya yi aiki na alkhairi kuma hailala miliyas nawa in mutum ya ba wa hadiya, ko kuma mutum ya ta sai wa mahaifinsa nawa in ya hadayantar wa mahaifi ana wannan shi mamacin zai ba shi alika, Allah zai ba su amfanin wannan addu'ar. Walaysa hadha hadisan sahihan wala da'ifan. Kaga shi da kansa ma ya yadda cewa ana yin addu'a sama da millions nawa. Sama ta kuka bi ga fahimtar malamin ku da kuka yadda da shi Ibn Taymiyyah ma ba ku fahimci fahimtar sa ba. Ya magabata sahabban ma'aiki, ga ku ba kuma fahimci Ibn zuciya ya mamaye ku ta asubanci na aqida na yan izala. Cikin Wabil Sayyib min al-Kalimi Tayyib, shi Ibn Qayyim al-Jawziya shi yana safin nahari summa iltafata ilayya wa qala hadhihi ghadwati walau lam na samu Ibn Taymiyyah wani lokaci yayi sallah yana ta yin zikiri har rana ya fito, ya rana ya bullo. Lalace ko kuma za ta faɗi, in ba dan ƙarfi na din za ta ƙare ba. Dan ba zan samu ƙarfin jiki ba, shi yasa zan je na ci abu. Na ci abinci ba, saqatat quwwati, ƙarfi na jikina zai faɗi. Rana ya fito bayan sallan alfijir. Wa'annan ba a nasata su da yan bid'a ba, saboda sahabban ma'aiki ba ma'aiki. Nawa yi a cikin wannan tsakanin? Adadi nawa yi addu'a? Adadi nawa yi? Ibn Taymiyyah shine shugabannin yan bid'ar. A ƙarƙashin wannan hadisi na Anas ibn Malik wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito, in ka shiga a cikin Miftahu Dari Sa'ada, muslimi fa yasira hijra rabbi ghfirli wa liwalidayya wa lil ahadin an yudawima ala hadha ad-du'a kulla yawmin 70 marra wa dhakara fihi fadlan 'aziman la ahfazuhu wa rubbama kana ja'alahu bayna as-sajdatayn ja'izun. Ku ji wannan da mahatta. Sai Ibn Taymiyyah ya kirkiri wani bid'arsa da ba ahlus sunna Salafus salih ba su yi sa ba, malaman musulunci zo ya kirkiro mana wannan bid'a tasa a ƙarƙashin wannan hadisin, yace wannan mu'minina wal mu'minat, yace wa kad kana ba'du salafi yastahibbu li kulli ahadin an ta ba wa duniyar yan izala. Da Ibn Taymiyyah yace wannan addu'ar salaf ko su yi wannan addu'ar ko kuma musulmi yayi addu'ar ya dawwama wajen yin wannan, yace wa kad kana ba'du salafi salih yastahibbu na marratan. Kaga salafus salih magabata wajen yin wannan addu'ar a kullum so 70 70 da ce wani salafus salih ne a kawo mana a bamu wannan dalilin, wani salafus salih ne, ina ne, a wani littafi ne, a gaya mana. Musulmi ya sanya wannan addu'ar nasa a cikin ayyukansa na auradansa da kullum ba kurhu. Har hatta malamin mu Ibn Taymiyyah yana a cikinsa akwai falala mai girma, a cikin wannan addu'ar akwai falala mai ruwana ba. Sai ya ce wa rubbama kana min jumlati auradi, zai kasance wa sami'tuhu yaqul, naji alahu baina sajdatayn ja'izun, sanya wannan addu'ar cikakken dan bid'a, ra'asul ne babban masu kirkirar bid'a, har hatta bid'arsa shi a cikin sallah Taymiyya. Kaga wannan rainin hankali ne. Kuna ce mana wai duk abin da ma'aiki bai yi ba, duk abin mahaukacin ga babban wanda ya yi aikin banza shine Ibn Taymiyyah. Ku tuhumi gaba ɗayan ku, gaba ɗayan ku jahilai ne, ba ku fahimci wa'annan hadisan ba. Hadisi in ka isa ka sa wani mana lokaci akan wannan hadisin, akan wannan hadisin me yake nufi? Saboda kai jahili ne. Dan ba wanda in mun fara irga muku wallahi lokaci ba zai bar mu ba. Na ba ma iyaka. Ga kuma bid'arsa ɗaya da ya bayar a cikin wazifa. Ka astake su baina sunnatil fajr wa abun wa salati subhi. Kaga kafa 40. Bayan haka ya hayyu ya qayyum ya bada adadin addu'ar. Bayan Ibn Qayyim al-Jawziya zaka sami wannan maganar. Kaga wa'annan duk ayyuka ne abun nan salihai, salafus salih, ahlus sunna. Ayyukansa kuma yana bada istihbabi akan wannan abubuwan, amma majhuli a cikin jahilci, a dan jahilci ku ce wa mutane Ya zauna a gabanmu ya ce mana ga wani aiki biɗa ce, sahabi ma'aiki kowa ya ake ce masa da shi da kuma ire-irensa gaba ɗaya nake yi wa tahaddi in sun isa. Da su mu fayyace tsakanin wayannan hadisan, in ba haka ba su jahilai ne. Kada mutane ba koyarwa suka kawo ba, ba addini ne suke, ba addini a gaban su ba. Suke so su wawantar da musulunci, su wawantar da mutane ne. Wallahi ba da kawo shubuhohi a cikin musulmai suke, haka suke nufi. Wallahi zauna akan wa'annan abubuwan da suke cewa mutane biɗa ce kaza kaza ne, su zo ma mu fahimci me jahili na ƙarshe ne. Don haka Allah ya kiyaye mu da irin wa'annan da suke fahimta ko kuma suke nufi, suke buƙatar addinin su muke nufi ba, masu fahimta muke nufi, masu son addini.
Wannan yake cewa ni ko matsala ta MTN ne suke ƙwace mun kuɗi ko kuma suke kwashe mun.